ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله. Daga cikin mutanen da suke samun daraja mai girma a wajen Allah Maɗaukaki akwai matasa. Matasa waɗanda suka yi ƙuruciyarsu a cikin bautan Allah Maɗaukaki suna cikin mutanen da suke samun daraja da ɗaukaka a wajen Allah Maɗaukaki. Matasa waɗanda ba su yi fasikanci ba, ba su yi fajirci ba, ba su yi munafinci ba, ba su yi zalunci ba, bare kuma kafirci a ƙuruciyarsu, suna da wata daraja ta musamman a wajen Allah a ranar alkiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana a cikin hadisin da yake Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim cewa saurayi yana cikin mutanen da suke shiga inuwar Allah a filin hisabi. Mutum na biyu wanda yake shiga inuwar Allah a ranar tashin kiyama a filin hisabi, yawma la zilla illa zilluhu. Mutum na biyu wanda yake shiga inuwar Allah Maɗaukaki, Annabi Muhammad ya ce, shabun na sha'afi ibadatillah, saurayi ne wanda ya yi ƙuruciyarsa a cikin bautan Allah Maɗaukaki. Manzon Allah ya ce saurayin da ya yi ƙuruciyarsa a cikin bautan Allah Maɗaukaki shine mutum na biyu wanda yake shiga inuwar Allah Maɗaukaki a filin hisabi. Me yasa Annabi bai ce wanda ya yi tsufarsa a cikin bautan Allah shi ma yana shiga inuwar Allah ba? Wanda ya yi tsufansa a cikin bautan Allah, ai akwai su, tsofi ne masu kulawa da addinin Allah. To me yasa Annabi bai ce wanda ya yi tsufarsa a cikin bautan Allah shi ma yana shiga inuwar Allah ba? Ai ya yi ƙoƙari. Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce tsoho wanda ya yi tsufarsa a cikin bautan Allah zai shiga inuwar Allah a filin hisabi? Me yasa Annabi bai faɗa ba? Domin galibi idan tsufa ta zo ana gyara hali, sanin cewa bakuntar kiyama ta yi kusa. Galibi mutum in ya tsufa yana gyara halinsa.
Kowa ya daɗe zai ga daɗan. Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari, mujallar na 2, shafi na 176, ya ce: khassa shabba li kaunihi muzinnata galabati shahwa. Annabi ya keɓe saurayi, bai ambaci tsoho ba. Saurayin da ya yi ƙuruciyarsa a cikin bautan Allah zai shiga inuwar Allah Maɗaukaki a filin hisabi. Ibn Hajar ya ce abin da ya sa bai ambaci tsoho ba, saboda shi saurayi tare da shi ne ake samun alamar rinjayen sha'awa, lima fihi min quwwatil ba'isi ala mutaba'atil hawa. Saurayi yana da soyayya mai ƙarfi akan bin son zuciya. Shi yasa Bahaushe yake cewa ƙuruciya dangin hauka. Abinda saurayi ya so, to fa yakan so ya samu abin nan ko da kuwa abin ba shi da kyau. Ƙuruciya kenan. Don haka bin addini a wannan lokaci na ƙuruciya yake da wahalan gaske. Ibn Hajar al-Asqalani, Allah ya masa rahama, ya ce: fa inna mulazamatal ibadati ma'a zalika ashaddu wa adallu ala galabatil hawa. Bin addinin gaskiya, tsayuwa akan shiriya yana zama abu mai wahala ga saurayi saboda ɗabi'a irin ta ƙuruciya. Hakanan Alhafizul Aini yana sharhin wancan hadisin Annabi Muhammad, wanda manzon Allah yake cewa mutum na biyu wanda yake shiga inuwar Allah a filin hisabi, shabun na sha'afi ibadatillah. Alhafizul Aini a cikin Umdatul Qari, mujallad na 23, shafi na 445, ya ce: lam yaqul rajulun. Ka yi la'akari da lafazin manzon Allah. Annabi bai ce rajulun na sha'afi ibadatillahi ba, mutumin da ya yi ƙuruciyarsa a cikin bautan Allah. Sai annabi ya ce shabun, saurayi wanda ya yi ƙuruciyarsa a cikin bautan Allah. Li'annal ibadata fi shabi ashaqqu wa ashaddu li ghalabati shahawati. Saboda ibada ga saurayi, bin addini ga matashi abu ne mai wahalan gaske. Don haka yasa Allah ya yi tanadin makoma mai girma ga saurayin da ya taso cikin addinin Allah maɗaukaki. Har in kana ƙuruciya kaga kana kulawa da addini, to ka ƙara wa Allah godiya da kuma addu'a, Allah shi sa ka ɗore kuma Allah ya sa ka dace har mutuwarka. Hakika mutumin da ya samu kyakkyawan ƙuruciya yana cikin mutanen da suke da karama a wajen Allah a ranar alkiyama. Mafi girman misali da malamai suke bayarwa game da darajar matasa waɗanda suka yi rayuwarsu cikin bautan Allah shi ne musamman kasancewar Allah Maɗaukaki ya ware sura guda ya mata suna Suratul Kahfi. Sura guda aka yi mata suna Suratul Kahfi. Allah ya jera ayoyi guda 26 a farkon wannan sura saboda bayanin darajan wasu matasa da suka yi fice ta wajen bautan Allah Maɗaukaki. Wannan shine misali mafi girma wanda malamai suke bayarwa akan darajan saurayi wanda Allah ya masa dace ya yi ƙuruciyarsa akan addinin Allah. Har ma a cikin labarin a Suratul Kahfi Allah yake cewa Annabi Muhammad: nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq. Ya kai Muhammad, mu muke baka labarin matasan nan, labari na gaskiya. Allah ya kirara su ya ce: innahum fityatun amanu bi rabbihim. Wasu matasa ne fa da suka yi imani da Ubangijinsu. Allah yake gaya wa Annabi Muhammad. Da jin wannan magana kasan imaninsu ya kai imani. Allah yake kirara aikinsu, innahum fityatun Amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Wasu matasa ne na musamman waɗanda suka yi imani da Ubangijinsu, wa zidnahum huda, kuma muka yi musu ƙarin shiriya. Aqidar Ahlus sunna kenan, wanda duk yayi ƙoƙarin aikin ƙwarai, Allah yana ƙara masa shiriya. Wa rabatna ala qulubihim, mun ɗaure zukatan waɗannan matasan, shedan bai samu isa cikin zukatansu ba. Gashi suna cikin ƙuruciya, amma sun gagari shedan da ikon Allah. Ba ƙarfinsu ba ne, ba dabararsu ba ce, shi yasa Allah ya ce wa rabatna, mu muka ɗaure zukatan. Ga sunan ‘ya'yan sarakuna ne, dukkansu babu ɗan talaka, yaran manya ne, suna cikin lokacin da za su iya nishaɗi, su yi bushasha, su yi walwala, amma suka fifita imani da Allah Maɗaukaki. To tun da ku suna son shiriya, Allah sai ya ƙara musu shiriya. Muddin kana son shiriya, Allah Maɗaukaki zai ƙara maka shiriya. Mun ɗaura zukatansu, iz qamu, lokacin da suka zabura, faƙalu, a cikin garin suka ce, mu fa rabbuna, Ubangijinmu, rabbus samawati wal ardi, shine mahaliccin sammai da ƙasa. Ba mu yadda akwai wani abin bauta wanda ya saba ma Allah nan da muka sani ba. Lan nad'uwa min dunihi ilahan, har abada, har mu mutu ba za mu bauta ma wani abin bauta ba wanda ba Allah ba. Laqad qulna idan shatata, har ko in mun yi haka to mun yi wani katuwar ƙarya, mun ƙetare iyakan Allah Maɗaukaki. Suka ce ha'ula'i qaumun ittakhadhu min dunihi aliha, ga ‘yan uwanmu mutanen garin nan sun riƙe wasu abubuwan bauta sun bar Allah, in ji waɗannan matasa. Laula ya atuna alaihim bi sultanin bayyin, me ya hana abin da aka riƙe ana bautansa ɗin ya kawo wata hujja ga mai bautansa akan cewa ya cancanta a bauta masa? Mutanen nan sun kama bautan wasu abubuwa kuma babu hujja. Faman azlamu mimman iftara ala Allah kaziba, waye yafi ƙarya, waye wanda yafi zalunci fiye da wanda ya ƙirƙiro ƙarya ya jingina ta ga Allah Maɗaukaki? Saboda ƙarfin imanin waɗannan matasa sai suka ga cewa zamansu a cikin wannan gari ba zai yiwu ba, domin mutanen garin gaba ɗaya sun kafirce. Wa idhi tazaltumuhum wa ma ya'buduna illa Allah. To in kun kasance kun ƙaurace wa mutanen garin nan da abin da suke bauta wanda ba Allah ba, kun yadda yanzu ku ba ku iya zama da mutanen wannan gari tunda sun kafirce ma Allah. Fa'awu ilal kahfi, sai ku koma ga kogon dutse, ku je ku zauna a kogon dutse. Yanshur lakum rabbukum min rahmatihi, Ubangijinku zai watsa muku wani yanki na rahamarsa a cikin kogon dutsen. Wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa, kuma Allah zai shirya muku madogara cikin al'amarin kuɗin nan. Duk wanda ya dogara ga Allah zai isar masa. Tunda kun yarda Allah shine kaɗai abin bauta, shi ya cancanta a bauta masa, kuma ku ba ku iya zama da mutanen nan da suke kafirai, to ku koma dutse, Allah nan da kuka dogara da shi zai taimaka muku. Allah ya ce wata shamsa idza tala tazawaru an kahfihim zatal yamin. Kana ganin rana in ta bullo tana karkatawa daga kogon da suke ciki tana yin ta dama. Wa idza garabat, idan ta tashi faɗuwa, taqribuhum zata shimal, ranar tana kartansu ta hagu. Wa hum fi fajwatin minhu, suna cikin wani fili a cikin kogon. Shi Allah yake cewa zalika min ayatillah. Zaman waɗannan matasa a cikin kogon nan yana daga cikin ayoyin Allah Maɗaukaki. Kuma dan Allah ya tabbatar maka ba ikonsu ba ne, ba iyawarsu ba ce, har in ka samu shiriya taimako ne na Allah. Sai Allah ya ce man yahdillahu fahuwal muhtadi, wanda Allah ya shiryar Shine fa shiryayye. Wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Kuma wanda Allah ya nufe shi da bata, to duk iya dabararka ba za ka taɓa sama masa mai shiryar da shi zuwa ga tafarkin gaskiya ba. Allah Maɗaukaki ya ce wa tahsabuhum aiqaban, da za ka ga matasan nan za ka ɗauka farkakku ne, ba bacci suke ba, wa hum ruqudun, alhali kuma suna cikin bacci. Wa nuqallibuhum, muna juya su, zatal yamini, ta dama, wa zatal shimali, mu juya su ta hagu, da rani a juya su, da damuna a sake juya su. Wasu malamai suka ce a shekara sau ɗaya ake juya jikinsu. Wa kalbuhum basitun zira'aihi bil wasil, ga karen da suke tafe da shi ya miƙa zira'in ƙafafunsa bil wasili, kwanciya irin ta gadi, yana daidai ƙofa. Ibnu Kasir yake cewa saboda mala'iku rahama ba su shiga inda kare yake, don haka Allah bai ce karen yana tare da waɗannan matasan ba. Karen yana can ƙofa yana kwance, shi ma kuma Allah ya sa masa wannan bacci. Suka ɗauki shekara 309. Wa labithu fi kahfihim salasa mi'atin sinina wazdadu tis'a. Shekara 309 suna bacci a cikin wannan kogo, kuma har da karen. Shi da Ibnu Kasir ya ce duk wanda ya raba jikin mutumin kirki zai samu halin kirki. Kare wanda ba shi da kima a karantarwar manzon Allah. Ka tattaro hadisai da suka yi magana a kan kare, za ka gane kare ba shi da daraja a karantarwar musulunci. Ana samun karnuka waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ware su, amma dukkan wani kare wanda mutum ya ajiye shi a gidansa ba don farauta ba, ba don gadin gona ba, sannan ba don kiwo ba, ajiyan wannan kare hasara ne gare shi. Ibnu Kasir ya ce amma duk da haka, kasancewan karen nan ya raba jikin matasan ƙwarai, sai gashi shi ma Allah ya watsa masa rahamar da aka zuba ma waɗannan bayin Allah. Shekara 309 da su da karen nasu suna kwance suna bacci. Annabi ya ce, Allah Maɗaukaki ya ce, lawi tala'ata alaihim, kai annabi da za ka ƙulla a kansu, da za ka leƙa cikin wannan kogo ka ga waɗannan matasa, lawallaita minhum firaran, da ka juya ka gudu. Lawallaita minhum firaran, da za ka juya ka guje su, wala mulita minhum ru'uba, kuma da za a cika zuciyarka da tsoro da kuma firgita. Sun zauna shekara 309, in ji Allah Maɗaukaki, a cikin wannan kogo. Wa kazalika, Allah ya ce haka nan da yadda Allah ya shirya abinsa, ba'asnahum, sai muka tada su daga wannan bacci, liyatasa'alu bainahum, sun farka sun zazzauna, sai kuma tambaya tsakanin juna. Qala qa'ilun minhum kam labistum, tsawon yaushe kuke kwance a wannan guri? Ni fa jikina na ji ya dan mutu, mun daɗe ko? Qalu, wannan ya ce labisna yawman, ai mun yi tsawon yini a cikin kogon nan. Aw ba'da yawmin, wannan ya ce a'a, ba mu kai wuni ba, ka dai duba ka gani, ai rana ba ta faɗi ba, don haka sashin yini ne. Akwai bambanci tsakanin muhawara irin ta masu imani da kuma mutanen banza, wanda ayan nan take karantar da mu darasin yadda ake muhawara a karantarwar musulunci. Duk abin da baka da tabbas a kan shi, idan kuka kama hira akan wannan abin, to tabbata ƙarshen magana ku ta zo iri ɗaya da ta waɗannan matasa masu kima a wajen Allah Maɗaukaki. Suna magana akan daɗewansu a cikin wannan kogo, babu wanda ya san tabbas. Kaga sun shiga al'amari na gaibi. Wannan ya ce mun wuni, wannan ya ce a'a, rabin yini muka yi. Mecece kalmar su ta ƙarshe? Qalu rabbukum a'lamu bima labistum. Ubangijinku shi ya fi ku sanin daɗewan da kuka yi a cikin wannan kogo. Abinda ake so ƙarshen maganar ka ta kasance, In dai magana ta shafi gaibi, ka tabbata baka rufe wannan babin ba face ka jingina al'amarin ga Allah Maɗaukaki. Wannan shi yake gwada maka cewa matasan nan suna da ƙarfin aƙida. Suna muhawara daɗewarsu a cikin wannan kogo. Wannan ya ce mun wuni, wannan ya ce ba mu wuni ba. Ƙalu, ƙarshen al'amari suka ce, rabbukum a'lamu bima labistum. Ubangijinku shi ya fi sanin daɗewar da kuka yi a cikin kogon nan. Tunda kun farka, falillahi alhamdu. Fab'asu ahadakum biwarqikum hazihi ila almadina. Ku tura ɗayanku da wannan zinaren. Alwarik shine alfibba. Ku tura ɗayanku da azurfa ya shiga gari, shine kuɗinsu a wannan lokaci. Falyanzur, idan ya shiga garin sai ya duba, ayyuha azka ta'aman, wane ne abincin da ya fi tsarki. Falyatikum bi rizqin minhu, sai ya kawo muku wani yankin arziki daga jikinsa. Dan ya ga abinci mai tsafta ya sayo. Wal yatalattaf, amma fa yayi hankali, ya ringa tafiya ta sanda. Wala yush'iranna bikum ahada, kada ya sanar da wani game da kasancewar ku kuna cikin wannan kogo. Ko da asirinsa ya tonu, to fa kar ya nuna inda sauran suke. Innahum in yabharu alaikum, idan fa mutanen nan suka gano inda kuke, suka samu nasara a kanku, yarjumukum, tona rami za su yi su jefe ku, aw yu'idukum fi millatihim, ko kuwa su matsa muku sai kun koma ga addinin su. Idan kuka koma addinin mutanen garin nan, walan tuflihu idan abadan, kenan ba za ku tsira ba har abada, don kuwa kun halaka. Malaman tafsiri sun faɗi maganganu da dama akan wannan kissa, kissan waɗannan matasa waɗanda Allah Maɗaukaki ya ba da labarinsu a Suratul Kahfi, maganganu masu tsawon gaske. Ashinƙiƙi a cikin tafsirinsa Adwa'ul Bayan, mujallar na 4, shafi na 22, ya ce wa alam, ka sani, inna qissata ashabil kahfi, labarin waɗannan matasa wanda Allah ya bayar a Suratul Kahfi, wa asma'ahum, da sunayen matasan, wa fi ayyi mahallin min al-ardi kanu, a wace ƙasa suka yi rayuwarsu, a ina wannan kogon yake. Labarin matasan nan da sunayensu da wajen da suka yi rayuwarsu, cewar sarkin na wannan lokaci sunansa Daƙyanusu, kullu zalika lam yasbut fihi anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam shay'un. Babu wani labarin da ya tabbata daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam za'idun ala ma fil Qur'an. Iyaka abin da ayoyin Alƙur'anin nan ka karanta ka fahimta sun faɗa, to shi kenan abin da Allah ya faɗa kuma Annabi bai ɗora ba. Babu wani abu da aka samu na fassara waɗannan ayoyi ko na ƙara bayani a kansu. Sai ya ce walil mufassiri na fi dalika akhbarun kasirun isra'iliyya. Malaman tafsiri kuwa in ka buɗe littafansu za ka ga labarai da yawa, kuma akasarin labarin ko kuwa duka labaran an ɗauko su ne daga Banu Isra'il. Su waye Banu Isra'ila? Yahudawa. Daga littafan Yahudawa aka ɗauko. A Shinƙitu ya ce a arabuna an zikiriha, mu a namu tafsirin Adwa'ul Bayan mun kau da kai, mun ƙi kawo waɗannan labarai. Mai yasa? Li adami siqati biha, saboda ba mu amince da su ba. Labarin da aka ce ba Yahude ya bayar, ya za a yi ka amince da shi? Haka nan Ibnu Kasir, ka duba Albidayatu wan Nihaya, mujallad na 2, shafi na 325, ya ce wa qad zakara kathirun min al-qussas wal mufassirin, malaman tarihi da malaman tafsiri da yawa sun yi maganganu, hatta wannan karen lihazal kalb naba'un, sun kawo maganganu da dama.
Zakara kasiru min al-qussas wal mufassirin li hadha al-kalb naba'an wa khabran tawila. Har wannan karen an faɗi labarai masu tsawo a kan shi. Ibn Kasir ya ce aksaruhu mutalaqqan min al-isra'iliyat, akasarin labaran an ɗauko su ne daga wajen Yahudawa. Wa kasirun minha kazbun. Ibn Kasir ya ce da yawa labaran da ake bayarwa akan waɗannan matasa ƙarya ne. Wa mimma la fa'idata fihi, da kuma abin da ma ba shi da amfani musulmi ya sani. Kakhtilafihim fi ismihi, har saɓani malaman tafsiri suke game da sunan wannan karen, wa launihi, da kalan karen. Kaji fa, har kalan karen ma za a faɗa ma, kuma ana saɓani. Wannan malamin tafsirin ya ce ai shi ganinsa baƙi ne karen, ce a'a ja ne. To shin me ya fa'idar ka san kalan karen, baƙi ko ja, sai me? Ka duba tafsirin al-Imam al-Qurtubi, mujallar na 5, shafi na 694. Har ma wani malami ke cewa wannan kissa darasi ne ga mutumin da ya tafi wata unguwa kare zai cije shi. Wai idan kare ya tashi cizon ka, sai ka karanta wannan aya: wa kalbuhum basitun zira'aihi bil wasil. Kaga an samu wani darasi, maganin cizon kare. Subhanallah. Kana son ka samu labaran, sai ka duba tafsirin al-Imam Tabari, mujallar na 5, shafi na 142. Amma akwai labarin da ya inganta wanda Ibn Hajar, daga cikin malamai na hadisi, Ibn Hajar al-Asqalani ya inganta wannan hadisin, yana cikin Taghliqut Ta'liq, mujallar na 4, shafi na 244. Kuma ka duba Takhriju Ahadith al-Kashshaf, mujallar na 2, shafi na 301, hadisin Ibn Abi Shayba, Allah ya ji kansa. Abdullahi bin Abbas, sahabin Annabi Muhammad, ya ba da labari ya ce gazauna ma'a Mu'awiyata gazwatal Mabiq nahwar Rum. Zamanin Mu'awiya yana khalifa, Abdullahi bin Abbas ya ce mun tafi yaƙi tare da Mu'awiya kai lokacin da aka tura shi ya tafi yaƙi ta yankin Rumawa. Ana kiran yaƙin da suna Gazwatul Mabiq. Yaƙin ya auku shekaru 32 daga hijiran Annabi Muhammad, bayan mutuwar manzon Allah da shekara 21 kenan. Duba Tarihin Tabari, mujallar na 4, shafin 304. An tafi yaƙin Almabiq, wanda ya jagoranci wannan yaƙin shine Muawiya bin Abi Sufyan. Abdullahi bin Abbas yana cikin sojojin da suka tafi wannan yaƙi. Allah shi ƙara musu yarda. Famararna bil kahfi alladhi fihi Ashabul Kahfi, sai gashi tafiyar mu ta kai mu har mun wuce kogon da waɗannan matasa suka zauna a ciki, matasan da Allah ya ba da labarin su ɗin nan a Suratul Kahfi, alladhi zakara Allah fil Qur'an. Za su tafi yaƙi, sahabban manzon Allah, Rum, suka bi ta wannan kogo. Ibn Kasir, daga cikin malaman tafsiri, yana cikin malaman da suke cewa lallai akwai alamar cewa waɗannan matasan sun yi rayuwarsu ne a ƙasan Turai, yankin Rum shine ƙasan Turai a wancan zamani. Ka duba Albidayatu wan Nihaya, mujallar na 2, shafi na 325. Kenan waɗannan matasa Turawa ne, amma zamanin da daɗewa, Allah bai faɗi zamanin wani annabi ba ne. Hakanan Annabi Muhammad shi ma bai faɗi cewa ga annabin da wannan ya auku a zamaninsa ba. Illa dai Allah ya faɗi cewa matasa ne da suka yi ƙoƙari wajen kiyaye dokokin Allah. Mu'awiya sun tafi yaƙi tare da sahabban manzon Allah. Abdullahi bin Abbas ya ce sai gashi mun Matasan nan, fa nazarna ilaihim, mu leƙa mu gani. Kenan sun ma iya gane cewa wannan kogon ne matasan suka zauna a ciki. Wannan labarin Ibn Hajar ya inganta shi. A lokacin da Mu'awiya, jagoran mayaka, ya nuna sha'awarsa yana son su leƙa wannan kogon, faƙala lahu Ibnu Abbas, sai Abdullahi bin Abbas, sahabin Annabi Muhammad, ya ce masa: "Laisa zalika ilaika, ba za ka taɓa iya leƙa wannan kogon ba. Qad mana Allahu zalika amman huwa khairun minka." Allah ya hana wanda ya fi ka alkhairi. Waye ya fi Mu'awiya alkhairi? Shine Annabi Muhammad. Mu'awiya yana son ya leƙa, Abdullahi bin Abbas ya ce masa: "Ba za ka iya ba. Allah ya ce ma wanda ya fi ka shine Annabi Muhammad: law ittala'ta alaihim lawallaita minhum firaran wa lamulita minhum ru'ba." Ya Muhammad, da za ka leƙa cikin wannan kogon, da za ka juya ka guji waɗannan matasa da suke kwance a cikinsa. Wala mulita minhum ru'ba, kuma da za a cika zuciyarka da tsoro da firgita game da al'amarinsu. Abdullahi bin Abbas ya nuna cewa lamirin lawi tala'ta lamiri ce da take kan Annabi Muhammad. Amma shi Ibn Kasir a cikin Albidayatu wan Nihaya, mujallar na 2, shafi na 325, ya ce: alkhitabu hahuna li jinsil insan al-mukhatab la bi khususiyatir rasul. Da Allah ya ce da za ka leƙa wannan kogon, da za ka juya ka guji matasan nan, da Allah zai cika zuciyarka da razana da kuma firgita da tsoro game da al'amarinsu. Ibn Kasir ya ce wanda ake magana da shi a nan ɗan adam ne, ba wai annabi shi kaɗai ba, ba wai da annabi Allah yake magana ba, ana magana ne da kai ɗan adam, musulmi ko kafiri. Duk inda ka ji Allah ya yi magana a cikin Alƙur'ani ya kawo lamiri na mukhatab, lawi tala'ta, da za ka leƙa, kar ka ɗauka annabi ne ake nufi. Akwai inda Allah kan yi irin wannan magana kuma ba da annabi ake nufi ba. Misali, fama yukazzibuka ba'du biddin, da wa Allah yake magana? Me yasa ka ƙaryata ranar hisabi? Kai, me yasa ka ƙaryata? Da wa ake magana? Da Annabi Muhammad? La. Don haka ba wai don kaji Allah yana magana da mutum guda a cikin Alkur'ani sai ka ɗauka ka ƙaddara annabi ne ake nufi ba, in ji Ibn Kasir. Abdullahi bin Abbas sahabin manzon Allah ya fi kowa sanin fassarar Alkur'ani. Ibn Kasir ya sani, ya ce amma ba tilas ba ne wannan magana ta kasance Allah yana yin ta ne ga Annabi Muhammad. Allah yana yin ta ne ga mai sauraro. Kai mai sauraro, da za ka leƙa wannan kogo, da za ka gudu, kuma da tsoro zai cika zuciyarka. Abdullahi bin Abbas ya ce wa Mu'awiya: "Ba za ka iya ba." Faƙala Mu'awiya, sai Mu'awiya ya ce: "Ina, la antahi, ni dai ba zan bari ba, hatta a'lama ilmahum, sai na nemi sanin masana game da al'amarin waɗannan matasa." Fa ba'asa rijalan, sai Mu'awiya ya tura wasu mutane. Faƙala, ya ce musu: "Izhabu fadkhulul kahfa fanzuru, ku je ku shiga wannan kogo ku leƙa ku gani." Ai Allah bai haramta shiga a ganin ba, an dai ce da ka leƙa ga abin da zai faru, ko ba a ce kar ka leƙa ba ko? Yace tunda ba a ce kar ka leƙa ba, to za mu leƙa. Amma ban da shi. Izhabu, ku je, fadkhulul kafa, ku shiga kogon nan, fanzuru, ku gani. Fa zahabu, suka tafi. Falamma dakhalul kahfa, lokacin da suka shiga kogo, suna shiga bakin kogon nan, ba asallahu alaihim rihan, sai Allah ya turo wata guguwa mai ƙarfin gaske. Fa akhrajatuhum, wannan guguwa ta fitar da su. Fa balaga zalika Ibnu Abbas. Abdullahi ibn Abbas yana sansani inda sojoji suka dakata.
Yana cikin sansani sai labari ya iso gare shi, ai Mu'awiya ya tura wasu sojoji su je su leƙa kafin ya je shi kansa, kuma ga abin da ya faru, wata guguwa ta koro su. Ai nan take Abdullahi bin Abbas sai ya zabura, fa an sha'a yuhaddisu anhum, ya kama ba da labari saboda gargaɗin mutane. Faƙala, ya ce musu, innahum kanu fi mamlakati malikin minal jababira. Waɗannan matasa, in kuna son ku san labarinsu ne, zan ba ku labarinsu, ba sai kun je leƙawa ba, don kun leƙa ba ku sanin tabbaci game da al'amarinsu. Waɗannan matasa sun yi zamani cikin zamanin wani kangararren sarki. Abdullahi bin Abbas bai faɗi sunan shi ba. Duk wanda ya ce maka sunansa daka ya nusu, ka nemi ayar Alƙur'ani ko hadisin manzon Allah, ba zai baka ba. Yahudawa, sharrin Yahudawa, su suka ba da wannan labari. Shi dai Abdullahi bin Abbas ya ce waɗannan matasa sun yi zamani da wani kangararren sarki. Faja'alu ya'buduna hatta abadul awsan. Mutanen gari a wannan lokaci suna ibada irin na kafirci har suka kai ga bautan gumaka. Wa ha'ula'il fityatu fil madina, waɗannan matasa kuwa suna cikin garin. Falamma ra'aw zalika kharaju min tilkal madina. Abdullahi bin Abbas ya ce lokacin da matasan suka ga haka sai suka bar wannan garin. Fajama'ahumullahu ala ghairi mi'adin, Allah ya haɗa su ba tare da sun yi alkawarin haɗuwa ba. Kowane ɗaya daga cikin samarin nan imani ne ya shiga zuciyarsa, tunanin barin gari ya shiga zuciyarsa, kawai sai ya bar gari. Sai gashi a bayan gari yana tafiya, sai ga wani saurayi can shi ma ya bar gari. Sai gashi ya taho, hanya ta haɗa su can, sai ga wani shi ma ya fito. Abdullahi bin Abbas ya ce Allah ne ya haɗa su ba tare da sun yi alkawari da juna ba. Faja'ala ba'dhum yaqulu li ba'd, sai wannan ya ce ma wancan, aina turiduna, ina za a tafi ne, aina tashabuna, to ina aka nufa? Kowa na tsoron juna, amma dukkan su abin da ya sa suka bar garin kenan. Faja'ala ba'dhum yukhfi min ba'd, wannan yana ɓoye ma wancan abin da ya fitar da shi daga garin. Li'annahu la yadri haza ala ma kharaja haza, wannan bai san me ya fitar da wancan ba. Wala yadri haza ala ma kharaja haza, shi ma wancan bai san abin da ya fitar da wannan ba. To suna dai tafiya, sai suka ga ya kamata fa su san juna, tunda dai tafiya ta haɗa su. Fa akhadhul uhuda wal mawafiqa, suka tsaya suka ce to za mu yi alkawari ma juna, mu yi alkawari ma juna, babu mai cin amanar ɗan uwansa. An yi khubira ba'dhum ba'da, kowa zai faɗi ina ya nufa, me ya fito da shi daga garinsu. To sun yi wannan alkawari, fa in ijtama'u ala shay'in, idan manufarsu guda ce, tafiyarsu ta zo ɗaya. Wa illa katama ba'dhum ba'da, idan manufofinsu daban-daban ne, to kowa ya ɓoye al'amarin da ya ji game da ɗan uwansa. Sun yi wannan alkawari. Fajtama'u ala kalimatin wahida, kai ka fara magana, me ya fito da kai kuma ina za ka? To wallahi ni dai abin da ya sa na bar garin nan kafircin ne ya ishe ni, mutanen nan fanɗarewarsu ta yi yawa, ni kuwa ba zan iya haƙuri ba, don haka na bar garin zan tafi inda duk Allah ya zaɓa min shi kenan. To kai fa? Wallahi ni ma dai haka ne. To kai kuma fa? Ni ma dai labarin kenan. A'a, faƙalu, duk sai suka ce, rabbuna rabbus samawati wal ardi, Ubangijinmu fa shine ubangijin sammai da ƙasa, lan nad'uwa min dunihi ilaha, ba za mu taɓa bautan wani abin bauta mu bar Allah ba, laqad qulna idan shatata. Qala Abdullahi bin Abbas ya ce fa fuqidu, gashi yaran manyan gari ne, an neme su an rasa. Faja'a ahluhum yatlubunahum, iyayensu suna ta neman su, la yadruna aina zahabu, ba su san ina suka tafi ba.
Farufi a amruhum ilal maliki, sai aka ɗauki al'amarinsu aka je aka ba ma sarki labari. Faƙala, sai sarki ya ce, la yakunanna li ha'ula'il qaumi ba'da al-yawmi sha'nu. Waɗannan matasa da suka bar gari an neme su ba a same su ba, to fa lallai akwai wani babban al'amari tattare da su. Yara ba wai 'ya'yan talakawa ba, suna cikin gata su bar gari, ai kaga lallai akwai abin labari. Nasun kharaju la yudra aina zahabu fi gairi jinaya. Matasa ne ga sunan kuma cikin jin daɗi, sannan sun bar gari ba su yi ma kowa laifi ba, wala shay'in yu'raf, ba a taɓa sanin su da wani halin banza ba. Waɗannan yara akwai babban al'amari game da su, in ji sarkin. Fada abi lauhin, sai ya ce a kawo masa wani allo min rasasin, fakataba fihi asma'ahu. Ya ɗauki ƙarfe, allon ƙarfe, aka zana sunayen waɗannan matasa a jiki. Thumma turiha fi khizanatihi, sannan sai ya jefa cikin adakarsa. Ana ta binciken inda waɗannan matasa suke. Abdullahi bin Abbas ya ce falizalika, don haka yasa Allah ya ce ashabal kahfi war raqimi, ma'abota kogo da kuma rubutu da aka yi. Warraqim, rubutun da aka yi, huwa Allahu allazi katabu, Allah nan da aka rubuta sunayensu shi ake kira arraqim. Fantalaqu, waɗannan matasa sun tafi, hatta dakalul kahfa, har suka shiga wannan kogo. Fadaraba Allahu ala azanihim, sai Allah ya doki kunnuwansu, abin nufi fanamu, Allah ya sa musu bacci. Falamma falau anna shamsa tatlu'u alaihim, da rana tana bulla kansu, la akhraqatuhum, da za ta kona su. Walaula annahum yuqalluna la akalathum al-ard. Abdullahi bin Abbas ya ce in ba dan ana juya jikinsu ba da ƙasa ta ci jikin, saboda tsawon shekaru da suka ɗauka a wannan waje. Zalika qaulullah. Abdullahi bin Abbas ya ce wannan shine abin da Allah yake nufi da watar shamsa, kana ganin rana in ta bullo, haka nan kuma in za ta faɗi, Allah Maɗaukaki ya karkata ta, ba ta bulla a kawunansu, ba ta faɗawa a kawunansu. Qala Abdullahi bin Abbas ya ce summa inna zalika malak zahaba. Yau da gobe wannan sarki sai ya mutu. Waja a malakun akhar, aka yi wani sarkin. Fa'amida fa'abada Allah, wannan sarki wanda suka tashi a zamaninsa ya zamanto sarki ne na kirki, musulmin ƙwarai, mai bautan Allah Maɗaukaki. Wannan sarki wa kassara tilkal awsan, ya kakkarya gumakan da suke gari, wa adala fin nasi, ya yi adalci a cikin mutane. Fa ba'asahumullahu lima yuridu, sai Allah ya tada su daga wannan baccin saboda wata hikima da ya bar wa kansa sani. Sun farka bayan shekara 309 ana bacci. Faƙala ƙa'ilun minhum, mai magana cikinsu sai ya ce, kam labistum, tsawon yaushe aka yi ana kwance a wannan guri? Faƙala ba'aduhum, wani daga cikinsu ya ce yauman, mun samu kwana guda a nan. Wa ƙala ba'aduhum, wani ma ya ce yaumaini, kwana biyu muka yi, don na ji jikin nawa ya nuna. Wa ƙala ba'aduhum, wani ya ce aksara min zalika, kai kwanakin da yawa. Faƙala kabiruhum, Abdullahi bin Abbas ya ce babbansu sai ya ce la takhtalifu, kada ku yi saɓani, saɓani ba shi da kyau. Rabbukum a'lamu bima labistum, Ubangijinku shi yafi sanin daɗewan da kuka yi nan kuna kwance. Abin da yasa nace kar ku yi saɓani, fa innahu lam yakhtalif qaumun qat illa halaku. Babu mutanen da za su yi saɓani a tsakanin juna, ba a taɓa yin su ba, face ƙarshen al'amarinsu shine halaka. Don haka a kul kuka buɗe wannan ƙofa. Fab'asu ahadakum biwariqikum hadhihi ila al-madinati falyanzur ayyuha azka ta'aman falyatikum birizqin minhu waliyatalattaf. Abdullah bin Abbas ya ce azka ta'aman, abinci mai kyau mai tsarki. Azka ana nufin atuhar, abincin da yafi tsarki. Innahum kanu yazbahuna al-khanazir, saboda a wannan lokaci suna yanka aladu. Don haka da suka farka daga bacci suka ce in ka je sayo abinci ka dubi abinci mai tsafta, naman alade ba shi da tsafta.
Qala, ya ce faja'a ila Madinati, sai ga wannan mutum ya isa cikin gari da kuɗinsa a hannu. Fara'a sharatan, kafin ya isa cikin garin sai ya ga alama a gefen hanya, an karaha, shi alamar bai santa ba. Anya ko garin ne zan shiga ɗazu-ɗazu? Wara'a bunyanan an karahu, sai ya ga wani irin gini, ginin gaba ɗaya bai taɓa ganin irinsa ba. Ginin ba irin wanda ya zamani da shi ba. Kuma yadda wannan abu yake, wallahi haka nan ne. Da za a tada wanda ya mutu shekara 300 da suka wuce a nan Najeriya, in ya tashi to zai ɗauka mafarki yake. Rayuwar gaba ɗayanta sabuwa ce zai gani. Sun madana ya ce to bari dai aje. Da na ila khabbazin, ya ga wani mutum mai waina. Farama ilaihi bi dirhamin, sai ya jefa masa sulan azurfa, ba ni waina. Wa kanat darahimuhum ka khifafir ruba. A wancan zamanin sulan azurfa da ake zuwa a yi cefane da shi, girmansa kamar kofatan ɗan raƙumi, wato ba za ka iya sa shi a aljihu ba saboda girman shi, zai yi ta jan wandonka. Ko a yanzu ne a baka azurfa wanda ya fi ƙarfin a sa shi a aljihu, ai kayi arziki. To shi wannan yana sai da waina, gashi an jefa mar abu da girma. Fa ankara al-khabbazu dirhama, mai waina sai hankalinsa ya tashi game da wannan sulan da aka jefa mar. Min aina laka hadha dirham, ta ina ka samu wannan azurfa? Kai, laqad wajadta kanzan, wallahi ka samu taska, kai kan kun huta gidanku saboda kun yi arziki. Tab, yanzu waina kake so da wannan azurfan guda ɗaya? Latadullani alaihi, lalle ka nuna mai inda ka samu wannan abin. Aw la Arfa annaka ila al-amir, koko in kai ka wurin sarki. Kaga da sarki da ni duk muna son kuɗi. Ni ba mamaki kaɗan nake so, amma in na kai ka wajen sarki to kare ka ta ƙare, abinda duk ka tara zai kwaci. Wanne ka zaɓa? Sai yaron ya ce ad tukhawwifuni bil amir, yanzu sarkin kake bani tsoro game da shi? Wa abi dihqanul amir, alhali babana yana daga cikin muƙarraban sarki, ka ce za ka kai ni ƙara gurinsa? Ƙala sai ya ce man abuka, waye baban naka? Ƙala sai ya ce fulanin, ga sunan shi. Falam ya arifu, shi wannan mai waina bai taɓa sanin irin wannan sunan ba. Faƙala sai ya ce to famanin maliku, ga yamin sarkin, me sunan shi? Ƙala sai ya ce fulanin, sunan shi wani. Falam ya arifu, shi mai waina bai taɓa jin sunan wannan sarkin ba shekara 300. Fajtama alaihin nasu, wasa wasa dai mutane suka haɗu. To lafiya? Farufi'a ila amilihim. To an ga mutum kayan jikinsa kamar mahaukata, saboda yanzu idan mutumin da ya mutu shekara 300 ya tashi, in kaga irin kayan da suke sawa sai kaga kamar mahaukata ne, kai ma in ya ganka sai ya ganka kamar taɓaɓɓe. Kowane mutum Allah ya yi shi daidai da zamaninsa. Sai suka kai magana fa gaban mai unguwa. To mu je wajen sarki, wannan babban magana ce. Aka je gaban sarki, fa akhbarahu, ya faɗa mar sunan shi. Fa qala, sai sarki, dama cikin kakanninsa akwai wannan labarin, kuma an riga an rubuta sunayensu a jikin wannan allo. Sai ya ce alayya billahi, ku buɗe wannan adakan ku ciro allon nan ku kawo mu gani. Faji'a bihi, aka zo da wannan allo. Fasamma ashabahu, yana faɗin ‘yan uwansa, abokansa, fulanan wa fulanan, akwai wani, akwai wani, akwai wani, wa hum maktubuna fil lawhi, kuma duk sunayen suna rubuce a jikin wannan allo. Faqala nasu, sai mutane suka ce inna Allaha qad dallakum ala ikhwanikum, yanzu dai Allah ya nuna muku ‘yan uwanku da ake ganin sun ɓace ɗin nan. Wantalaqu, sai fa gayya na jama'a ta fito daga gari, wa rakibu, suka hau kwale-kwale, hatta atawul kahfa, har dai suka iso wannan kogo. Falamma da min al-kahfi, sun kusa shiga kogo, Faqala fata, sai wannan saurayin ya ce musu: "Makanakum, ku tsaya a nan, akwai alkawari da muka yi da ‘yan uwana, ba zan taɓa kawo wani ya shiga wurin ba hatta adkhula ana ala ashabi. Ku bari in shiga in ba su labari ga yadda abu ya kaya, don su kansu ba su san mun yi shekara 309 a cikin wannan kogon ba. Wala tahjumu, kar ku fada musu, fayafza'u, su razana, minkum, game da ku. Wa hum la ya'lamuna anna Allaha qad aqbala minkum, ba su san cewa Allah ya karɓe ku yanzu ba, wa taba alaikum, Allah ya yafe muku, ba su san cewa yanzu garin nan duk musulmai ba ne. Faqalu, suka ce, to la takhrujanna alaina, ba za mu barka ba sai kayan alkawari zaka fito, don kar ka shiga wurin da ba za ka fito ba. Ehe. Qala na'am insha Allah. Sai ya ce zan fito, amma in Allah ya yi nufi. Shi yake gwada maka suna da ilimin gaske. Zan fito, amma fa in Allah ya yi nufi, in bai yi nufi ba shikenan. Allah bai kama shi da wannan kalma. Fadakhala, yana shiga, falam yadrau aina zahaba, na waje ba su san ina ya tafi ba. Wa ummiya alaihimul makan, sai Allah ya makantar da su wurin ma da ya shiga. Su juya dama ne, hagu ne, an rasa ma ina ƙofar kogon take. Fatalabu wa Harisu, sun yi nema, na'am akwai ƙofar kogo, amma ba su iya gane ainihin cikinta inda yaron ya shiga. Allah ya rufe. Falam yaqdiru ala dukhuli alaihim, ba su iya shiga ba. Duk inda suka tinkara sai su gan shi dutse ne kawai a rufe. Allah ya rufe. Faqalu, shine sai suka ce: "Akrimu ikhwanakum, ya kamata waɗannan matasa a daraja su." Fa nazaru fi amrihim, suka dubi al'amarinsu. Magana ta je gaban sarki, me ya kamata a yi game da waɗannan matasa waɗanda suka yi biyayya ga Allah Maɗaukaki? Allah Maɗaukaki ya faɗa mana hikimar wannan labari, inda yake cewa: "Wa kadhalika a'asarna alaihim liya'lamu anna wa'dallahi haqqun." Mun tada waɗannan matasa ne saboda mutane su san cewa alkawarin Allah gaskiya ne. Wa anna sa'ata atiyatun wa anna sa'ata la raiba fiha. Sa'ar ƙarshe game da duniya tana tafe babu makawa. Dalilin da yasa muka tada waɗannan matasa kenan. Idh yatanaza'una bainahum amrahum. Allah ya ce lokacin ne fa suke jayayya game da al'amarin matasan, me ya kamata a yi. Faƙalu bnu alaihim bunyanan, wasu su ce abin da ya kamata shine a gina wani wuri a daidai ƙofar kogon, in an yi gini a sanya mai gadi, saboda kar ma wani ɗan adam ya shiga don ya cutar da waɗannan matasa. Qala allazina galabu ala amrihim, waɗanda suka yi rinjaye akan al'amarin sai suka ce: "Lanattakhizanna alaihim masjida, mu kan masallaci za mu gina akan wannan wuri, masallaci ya kamata mu yi a daidai wannan kogo, masallaci ya kamata mu yi a daidai wannan kogo." Fattakhazu alaihim masjida, sai suka gina masallaci a wurin. Faja'alu yusalluna alaihim, suna sallah, wa yastaghfiruna lahum, suna neman musu gafara. Nan aka samu saɓanin fahimta, shin waɗanda suka ce a gina masallacin nan musulmai ne ko kuwa kafirai? Ka duba tafsirin al-Imam Tabari, mujallar na 15, shafi na 149. Daga nan ne darasinmu ya fara. Mu karanta littafi. Shekul Islam Ibn Taymiyya ya ce: wa qala Allah subhanahu, Allah mai tsarki da ɗaukaka ya ce: qala alladhina galabu ala amrihim, waɗanda suka yi rinjaye akan al'amarinsu sai suka ce: lanattakhizanna alaihim masjida, za mu riƙi masallaci akan wannan guri. Za mu fara karatu kuma lokaci yayi, sai mu dakata haka, sai wani mako. Allah shi sa albarka cikin abin da muka faɗa. Akwai tambaya ko? Bismillah. Alaikum salam.
Ina son bayan afuwa, kafin mu fara karanta tambayoyi, akwai wata faɗakarwa da aka aiko da ita cewa don Allah masu na Malam, daga cikin kuruciya ta rayuwar mutum ya aikata wani laifi kuma ya tuba a cikinta, ko zai samu shiga cikin inuwar Allah?
Shari'a ake nufi, har idan mutum yana cikin ƙuruciyarsa ya yi ƙoƙari wajen kiyaye dokoki, idan ana misalin mutumin ƙwarai za a nuna shi. Wannan bai hana a samu yana kuskure ko yana aikata wani zunubi. Masu imani su ma suna sabon Allah. Bambanci tsakanin mai imani da munafiki, shi munafiki baya maganin yana zunubi. Mai imani kuwa in ya saba ma Allah yana neman gafaransa. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Da zaran mai imani ya aikata sabo ya nemi gafara, to bai ci gaba da aikata wannan zunubi. Saboda haka don kana saurayi ka yi wani abu na zunubi, ka yi nadama, ka nemi gafaran Allah a cikin ƙuruciyar taka baka ci gaba da yi ba, ana fatan kai ma ka shiga inuwar Allah a ranar tashin kiyama. Na'am.
Ya ce ya halatta musulmi ya ajiye kare saboda gadi, wato sai da dare a sake shi saboda gadi?
Bai kamata ba, bai kamata mutum ya aje kare don gadin gida ba.
Ya ce akwai wani kasi wanda ake cewa Ardul Quran, Historical Lands of the Quran, a cikin sa suna nuna hoton kogon Ashabul Kahfi. Malam, wannan kaset ba gaskiya ba ne kenan ko ba yake?
To lallai ba gaskiya ba ne, saboda ko babu wanda ya san inda kogon yake, babu wanda ya san inda wannan kogo yake, harsashe ake ta yi. Amma yadda muka faɗa, zamanin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya nufe su da ganinsa, ba kuma ba mu samu labari kuma wannan kogo yana nan har yanzu ba. Don haka yin hoton kogon wannan wani shishigi ne.
A wannan ma kamar faɗakarwa ce wanda ya zo a daidai yanayi. Akwai wani text da ake ta aika wa mutane da shi cewa an ambaci wata jarida ne ma na samu text ɗin cewa akwai wani sabon Alƙur'ani da ake yaɗawa wanda yake da sura 77 da wani abu haka ne wanda ake ta aika da shi. Shi ne wanda yake tambaya kan me gaskiyar haka. Wannan kan akwai, insha Allah, idan ana son text ɗin, an yi min irin wannan text ɗin, da haka yana nan a cikin waya, za mu yi wa mutane bayani kuma su karanta sai, amma dai ga malam da ya ce wani abu.
Wani ƙur'ani ya fito yana yawo, to ya zan yin sani? Kuma don wani ƙur'ani ya fito yana yawo babu komi, ba zai kuma je ko'ina ba. Wannan tun zamanin Annabi yana da rai, irin su Musailimatu bin Habib al-Kazzab sun yi da'awar annabci, sun yi da'awar suna da nasu surori na ƙur'anin su, wanda kuma ba za a sake mutum irin Musailima ba, saboda ya samu karɓuwa wajen kafirai, ta kai ga sai da aka gwabza yaƙi tsakaninsa da sahabban Annabi Muhammad zamanin Sayyidina Abubakar. Yaƙin da aka yi da Musailima, saboda ƙarfin yaƙin sai da aka samu mahaddata da suka yi mutuwar shahada sun kai mutum 700. Labarai ma daban-daban, wasu sun ce sun kai mutum 1000. Ba wai adadin sahabbai kaɗai da suka mutu ba, ana nufin mahaddatan Alƙur'ani cikin sahabbai waɗanda suka mutu sun kai mutum 700. An yi yaƙi mai tsananin gaske tsakanin sahabban Annabi Muhammad da mutanen Musailima. Yanzu haka sai dai tarihi. Don haka tun Annabi na da rai, ai wasu sun yi da'awar Alƙur'ani wanda ya saba ma nashi kuma bai kai ba. Fa in lam taf'alu walan taf'alu walan taf'alu. Kana musulmi har kana damuwa wai wani Qur'ani na yawo a duniya? Yayi ta yawo, ba inda za shi.
Ya ce mai wannan tambayar matashi ne, kuma shi da sauran yan uwa matasa, ko ya halatta su yi kwaikwayo da matasan da aka labarta mana a karatu yau, wato ganin yadda ƙasar nan ta lalace, sai mutum ya niyyar hijira daga ƙasar shi ta haihuwa zuwa inda yake tsammanin samun sa'ida?
Idan yana ganin ta lalacen ba.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله. Daga cikin mutanen da suke samun daraja mai girma a wajen Allah Maɗaukaki akwai matasa. Matasa waɗanda suka yi ƙuruciyarsu a cikin bautan Allah Maɗaukaki suna cikin mutanen da suke samun daraja da ɗaukaka a wajen Allah Maɗaukaki. Matasa waɗanda ba su yi fasikanci ba, ba su yi fajirci ba, ba su yi munafinci ba, ba su yi zalunci ba, bare kuma kafirci a ƙuruciyarsu, suna da wata daraja ta musamman a wajen Allah a ranar alkiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana a cikin hadisin da yake Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim cewa saurayi yana cikin mutanen da suke shiga inuwar Allah a filin hisabi. Mutum na biyu wanda yake shiga inuwar Allah a ranar tashin kiyama a filin hisabi, yawma la zilla illa zilluhu, mutum na biyu wanda yake shiga inuwar Allah Maɗaukaki, annabi.